Ni fa a ganina, a ra'ayina nawa ne, wannan ba mas'ala da za a tayar da hankali a kanta ba, ba kuma abu ba ne wanda ya kamata malamai a ɗauka gabaki ɗaya a shiga da shi social media ana yin surutu a kansa ba. Mu duba arewacin Najeriya yanzu gabaki ɗaya, matsaloli nawa muke da su? Rashin tsaro me ya ja mana a can kidnappers, bandit, nan Boko Haram a Borno, a nan satan yara ƙanana, a nan sa chemical wa 'yan mata ake aikin nafin nasu, wato aje a yi lalaci da su, a jefar da su, ga yunwa, ga rashin aikin yi. Babu wata matsala wanda ba ma cikin ta arewacin Najeriya wanda ya wuce wannan duka. Gashi kuma ana so a halicci wani fitina tsakaninmu da ƙasashe makwabta kamar da Niger ko Chadi ko Cameroon. Wa'annan matsaloli sun fi muhimmanci, sun fi muhimmanci, su ne inda ya kamata malamai su sa ƙarfi a zauna a taro, kowace state malaminta su taro, kowace state dukkan malamai, regardless ma a wannan tunanin mutum, ƙungiyar mutum, aƙidar mutum, wannan duk a aje shi a gefe, a duba wa'annan matsalolin nan a zauna. Hakiman nan su ma mutane ne kamar mu, kuma shawara akan dole malamai ya kamata su ba da shawara, su taru su yi magana tsakaninsu, su zauna da hakimai a tattauna wace matsala ta fi muhimmanci, kuma wace matsala ce wadda gwamnatin state za ta iya gyarawa, wace matsala kuma gwamnatin tarayya wanda za ta iya gyarawa, kuma za a bi a zauna da su, ba irin zaman da ake yi na samun buƙata na abin duniya a zo a yi shiru ba. Ba wannan ni nake nufi ba, zama na gaske. Amma a zo sai ka ga malamai sun ɗauki matsalan da bata kai ba, a tsaya ana surutu wai yar fim kaza, a tsaya a mayar da shi a khutban mimbari, a tsaya ana wannan yan fim gabaki ɗaya, ko wannan ya tsaya yana magana akan yan ganga, wannan kuma yana magana akan wannan tsari kaza. Duk abubuwa ne suna da muhimmanci. Wannan yana ciki na nahyu anil munkar, mun san za a nahyu anil munkar qabla al-amr bil ma'ruf, wannan gaskiya ne. Amma wajen aiwata wannan abu ai akwai hanyoyi da yawa da musulunci ya zana, wanda bai ji ba a bar shi, amma bai kai ba a ɗauka har sunan mutum, ko kuma a ɗauka ana ta ba da misalai, a ɗauka ana fata, kuma har wani ma yana rantsuwa, zaka ji maganganun da yake abun kunya, wanda wannan ba aikin malamai ba. Ni a ra'ayina, ni da nake gani, ƙasar ra'ayina bai tafi ko ina ba, bai kai ko ina ba, amma wallahi wallahi malamai in sun taru sun yi tunani akan abin da za su fitar da al'umma a cikin wahalan nan, ya fi muhimmanci akan wa'annan surute-surute da ƙananan maganganu, fim, ganga da sauransu. Wannan ba magana ba gaskiya, ni a ganina, kuma wallahu alam, ni a ganina wannan ita ce mafita, wallahu alam.